Da riki tsintsiya. Dauda. Ɗari ɗari duk ga mu gaba ɗaya. Dauda. Ɗawisu kai kwatancin ka da kwalliya. Dauda. Don tankaɗe gida kan aje rariya. Dauda. Shaidar ka an yi kai ba ka da wariya. Dauda. Daman da hauni duna ka gaba ɗaya. Dauda. Cinikin ƙwarai.
Wanda yake cikin ya Ubangiji nan ne za a ainihin haɗa ita talabijin ɗin da kuma rediyo wuri guda, kuma da ikon Allah za su zama na zamani waɗanda kusan ba wai North West Zone ba, wanga yankin na arewa maso yamma, kusan duk arewa babu iya waɗannan studios ɗin da ake yi da wayan. Shekara 18 da suka wuce babu mutumin da ya taɓa zuwa ko don ɓaci training. 11 ɗaya har gida uku wanda aka tura training, yanzu ga na huɗu ne za su tafi. Mun ba kusan kowa dama ya zo ya ballanta na yanzu da aka zo aka da ban sa ran ma yanzu akwai wasu opposition a jihar ba, in akwai su ne.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Zamfara Sabon Shafi. Shirin yadda mukan tattauna da masu ruwa da tsaki, musamman jami'an gwamnati, akan abin da ya shafi ci gaba da kuma ayyukan Gwamna Dauda Lawal wanda yake aiwatarwa a faɗin jihar Zamfara. Wannan shiri na wannan mako ya yi babban kamu da ɗungurungun mun samu karɓar baƙuncin shugaban hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta jihar Zamfara, kuma babban jami'in yaɗa labarai na yaƙin neman zaɓe na mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, a zaɓen da ya gudana, Alhaji Bello Abdullahi Bunun Jangebe. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Ni Mas'ud Ibrahim Bungudu ne zan jagoranci gabatar da wannan shiri.
Calm down.
Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa-dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Ranka daɗe, kana daga cikin waɗanda suka yi ta tallafa manufar mai daraja gwamna a lokacin da yake yaƙin neman a zaɓe sa a shekarar 2023. Kuma an shiga da kai lungu da saƙo, kuma ka sha bayani a kafafe daban-daban, ka jagoranci 'yan jarida da hanyoyi daban-daban na tallata manufofin gwamna. Gashi gwamna ya cika shekara 3 a kan karagar mulki. Bari mu fara cikin gida. A ma'aikatarka, wani ci gaba aka samu? Wani sabon shafi aka buɗa na ci gaba a wannan hawan?
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mas'udu da masu sauraron mu, alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa haka ne. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari mai girma gwamna fitowa neman takarar wannan kujera da yake samanta, da ni da ku da sauran 'yan jarida mun ta fafutuka kuma mun ta gwagwarmaya, kuma cikin iya Ubangiji mun ta karanto da fassara ababen nan guda shida da ya samu gaba, wato six point agenda ɗin shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala taimake shi ya samu nasara kuma ya ɗora bisa alƙawallan da yake saman su. Kamar yadda ka ce, bari in fara da ni ɗan gurin da aka bani in kula da shi, wanda yake shine ma'aikatar kafafen yaɗa labarai mallakar gwamnatin jihar Zamfara, wanda yake ita ce ta farko da shi mai girma gwamna ya assasa. Duk da yake gwamnati da ta gabata ta Matawalle ta yi yunkurin yin hakan na yin media corporation a wancan lokaci. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddare su da gama shi ba, har aka zo aka yi zaɓe, Allah ya ba mai girma gwamna Dauda Lawal nasara Ya karɓa, kuma bayan ya karɓa ne kuma ya yi tunanin cewa shi kan shi bari ya kirkiro da wannan hukuma ta kafafen yaɗa labarai mallakar gwamnatin jihar Zamfara da ta haɗa agencies guda biyar wuri ɗaya, da suka hada da AM Radio, wannan babbar tasha ta mu ta Zamfara Radio, da kuma tashar motar rediyo mai gajeren zango, wato FM radio da aka fi sani da Gold City, da kuma a gidan talabijin wannan namu na Zamfara Television Services. Sannan kuma akwai a Legacy Newspaper, sannan akwai Government Printing Press da gwamnati ta haɗe wuri guda ta mai da su ainihin Zamfara State Media Corporation. Sannan ta mata ta yi centralizing administration ɗinta. Kuma cikin iya Ubangiji, a mai girma gwamnati ba ni alhaki da jagorancin wannan hukuma, wanda ya naɗa ni manajan darakta mai cikakken iko da ke kula da wayannan agencies ɗin. Alhamdulillah, ma Masaudu da masu saurare, kamar da kuka sani, kusan dukkanin kafafen yaɗa labarai mallakar gwamnatin jihar Zamfara kamin zuwan mai girma gwamna kusan zube kawai ake, ma'ana ana zube ne, ma'ana ba a san ma me ake dafawa kan shi ba, ma'ana babu doka. Zube kawai ake, babu wata hukuma ta gwamnati ta yada labarai a lokacin da take da doka. A lokacin da Allah Subhanahu wataala ya kawo mai girma gwamna kuma ya dora ni bisa wannan jagoranci, maganar farko da ya fara yi mani cewa, "Bello, ka je ka tabbatar da an mauraran nan doka kamin a fara duk wani abu. Ba wani abu da za mu sake gudanarwa, ba wai Media Corporation kawai ba, duk wani agency ko ministry da party da doka, ba za a yadda a sake tafiya da ita ba sai an mata doka." Na biyu, kamar yadda na faɗa kuma na tabbatar muku da cewa babu ma'aikatar da ke da doka, wanda yake wannan kafafen yaɗa labarai suna cikin ma'aikatun da ba su da doka. Amma cikin ya Ubangiji muka tsaya muka jajirce tare da taimakon Ubangiji da shi mai girma gwamna, aka yi madu wa'annan ma'aikatun ne doka, wanda shi ya ba da damar Zamfara State Media Corporation ta ci gaba. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, lokacin da Allah Subhanahu wataala ya kawo mai girma gwamna, ba wai Media Corporation ba kawai, kusan jihar Zamfara muna da ƙarancin abun nan da ake ce ma capacity building, kwarewa ta ma'aikata, ita aiki na ma'aikata. Wannan kafafen yaɗa labarai suna ciki. Kusan ga bayanan da na tarar, kusan shekara 18 babu wanda aka taɓa yi ma ya taɓa zuwa ko da training na ɓangaren gaza na aikin jarida ko kuma na broadcast, wato broadcast kamar na gidan talabijin ko rediyo, babu shi. Cikin yawa Ubangiji, lokacin da wannan doka ta fara aiki, na je na tuntuɓi mai girma gwamna cewa ga matsalolin da na tarar, ga kuma inda muke so mu fara. Na farko, bari in fara da wannan ita kafa ta ku ta wannan Zamfara State Television. Lokacin da Allah Subhanahu wataala sa ni taking over ko ni karɓi wannan hukuma, Malam Masudu, ni dai ko kasati wanga ba a bani ba da sunan Zamfara Television, because babu shi. Balle ka yi magana kyamara ko ka yi magana ni ko tebur wannan da ko loudspeaker ga da ka sani, mic, babu ta da aka ce mai ga ta Zamfara Television ce, babu ta. Cikin iya Ubangiji, lokacin da na fara, taimakon Allah da shi mai girma gwamna, na je na same shi na ce to ga situation din da nake ciki. Take ya ba da kuɗi, ya ba da damar cewa a je a so mana wayannan kyamarorin guda uku mu fara da su, kuma har da drone wannan da ake ɗauko hoto da shi ta sama na zamani ɗin nan. Kamar da kuke iya gani, ina ganin wannan kyamarori da kuke amfani da su ga yanzu, ko government house babu su. Kuma kyamarori na zamani da ake kira 4K haka, shi kanshi wannan drone din ma shi kusan 8K ne, shi ma babu shi, ba kowa ke da shi ba ma, kowa ka gane su, wanda yake shi ya kawo inda ake yanzu. Aka fara da wannan, kuma gradually gradually gashi ana ta samun karbuwa. Yanzu ko online ka tafi zaka ga Zamfara Television. A kamin nan mu koma ga magana AM radio. Ko da mai girma gwamna Allah kawo shi nan, kusan transmitter kwara guda muka samu gidan nan. Ga ka'idar transmitter ta gidan rediyo, tsawancin rayuwar da za ta yana amfani da ita shekara 10 ne, amma wannan da muka zo muka tarar shekarar ta kusan 18 zuwa 19, kuma ita kaɗai ce.
Ma'ana babu wata, balle a ce akwai spare da za ta riƙa taimakon wannan in ta gaji. Amma babu, ita kaɗai ce muka ta fama da ita. Kamar wai yadda nake jin yan gidan rediyo sun mata suna da sunan gwaggo saboda tsuhonta. To a haka muka ta maneji. Shi ke sa wani lokaci masu sauraro su ji Zamfara Rediyo yau ta yi nisa, gobe ta yi ƙasa, gobe ta rufe. Shi ma har ila yau na kwasa na sake komawa, ni tarar da mai girma gwamna, muka roƙe shi alfarma cewa ga halin da muke ciki a gidan rediyo na jihar Zamfara. A cikin iya Ubangiji ya aminta ta hannun shi kwamishinan yaɗa labarai, Abdullahi Muhammad Abdullahi ɗan tawasa, ya ce a je a nemo transmitters a rubuta, kuma aka je aka yi wannan duk, aka bi due process ɗin abin da ya kamata, kuma ya aminta wa majalisar zartarwa ta aminta da cewa a je a siyo wa'annan transmitoci sababbi guda biyu, saɓanin wadda muke da ita guda ɗaya mai nisan zango na 25 kilowatts, wato kilowatts, dogon zango na 25. Yanzu wayannan guda biyu da sa a siyo, an siyo su guda biyu masu dogon zango 50 50. Kaga sun ninka waccan da suke kuma guda biyu. Kaga muna da spare, muna da kuma extra, kuma muna da mai dogon zango. Haka shi kanshi wannan antenna da ake ce ma mast, wanda muke da ita, kamar da kuke gani ko kuka sani, tun ta former Sokoto ce, tun sadda muna ƙarƙashin gwamnatin Sokoto, ana ƙarƙashin Rima Radio Sokoto. A lokacin nan Gusau tana booster station, kamar wani zango ne na Rima Radio. Haka kamar da ka sani, akwai ta a nan, akwai ta a Zuru, akwai ta a Kebbi. So lokacin da Allah subhanahu wataala ya kaddari marigayi Janar Sani Abacha, Allah ji kanshi, ya yi jihar Zamfara a 1996, wannan booster station da ke Gusau sai ta aka daga darajar ta zuwa AM radio. Ita ce har yau. To ita wannan mast ɗin, wannan antenna, ita ce tun lokacin. Ka ku ga shekara 30 yanzu ake magana. To ko kamin 30 dama tana wurin tun da a matsayin booster take. To gashi yanzu ta kai wani lokaci, ita ma ta samu rauni, kuma yana cikin abin da ke kawo delay na signals. Shi ma mai girma gwamnati a sa ta cikin lissafi. Tana da tsawon mita 150 tsayinta. Yanzu wannan da ake ɗorawa tana da mita 470 tsayinta. So kaga ba wai jihar Zamfara ba ko duk Najeriya, duk duniya ma za a iya samun signal ɗin da za a kama jihar Zamfara. Haka kuma la'akari da matsalolin da muke ta samu na wuta yau da gobe, mai girma gwamna ya aminta da a zo a sa kayan sola a duk wannan kafafen yaɗa labarai da ke ƙarshen wannan hukuma ta Zamfara State Media Corporation. Ya ba da umarnin a sa masu sola. Ku shaida ne, ga sunan an kawo, ga sunan ana mounting, ga sunan trailer guda ta zo ta kawo su a nan AM Radio. Su ma na Gold City, da ikon Allah yau zuwa gobe za a kai nasu, da na Gold City da na Legacy Newspaper. Lokaci guda za a sa su. Su ma wannan na transmitter, su ma ga sunan an kawo transmitters ɗin nan, ga sunan an kawo su, da su da AVR da ATU. Dama su ne matsalolin da shi wannan mast ɗin. Shi ma ga nan kuna ganin ana ɗaurawa, inda Allah ba iko in sun zo za su gani, ga sunan asibi. Ba wai gokon ba ne. Idan mai girma gwamnati zai yin abu, tabbas inda da ikon Allah, Allah na ba shi ikon yi shi. Alƙawalin da ya yi ya cika, kuma ga sunan masu aiki yana ta yi. Haka studio, ga studio na kuna ganin ana ci gaba da aikin shi, wanda yake cikin ya Ubangiji nan ne za a ainihin haɗa ita talabijin ɗin da kuma rediyo wuri guda, kuma da ikon Allah za su zama na zamani waɗanda kusan ba wai North West Zone ba, wanga yankin na arewa maso yamma, kusan duk arewa babu iya waɗannan studios ɗin da ake yi da wayannan equipment ɗin da ake sa, wanda yake shi zai ba mu dama da ikon Allah da AM radio ɗin da FM ɗin da TV ɗin kunan da kuma Legacy, za mu koma on streaming. Duk sadda wani ya tashi wani abu da yake nema, duk inda yake a cikin duniya zai neme mu, zai kama mu. Very soon za mu gabatar da wannan a website ɗin namu da insha Allahu zuwa satin nan da zai kama shi ma an kammala shi, wanda duk ya shiga cikin wannan zai same shi. Sai maganar ita FM mai gajeren zango, duk da yake na faɗa, ita kanta yanzu muna transmitters guda biyu wurin da 5 kilowatts, kuma muna da 25 kilowatts. Sannan kuma gashi yanzu ya sa a sa sola. Da ikon Allah cikin wannan satin ita ma za a fara ɗaura nata sola ɗin. Magana ita ma wuta ko na nan ta zan tarihi. Kamar yadda kuke gani kuma nan Headquarter ta wannan hukuma ana ta general renovation, ana ta gyare-gyare. The same company da yi aikin can Ministry na Information da can Legacy shine ya dawo ne yanzu kuma yana wannan aikin na studio da kuma wannan general renovation da ake gidan nan. Sannan daga nan da sun kare, da iko Allah, Legacy suka yi. Idan suka gama gyaran Legacy, su ma tuni an fara magana da ɗan kwangilar da zai kawo sababbin injinunan da za a sa na gidan gabaki ɗaya. Amma shi wannan na sola da ake yi, da sun gama Gold City, automatically Legacy Saboda sunan nan AM ga suna ana shi kuma can kamfanin mallakar gwamnati jihar Zamfara inda ake buga wannan jarida ta sati-sati, da an gama da wannan, da ikon Allah can wajen aka yi kuma a sadar da abubuwan da su ya kamata a wannan wurare insha Allah.
Legacy. Manajan darakta, dukkanin waɗannan ayyuka na samar da kayan aiki da inganta shi kan wuraren aiki ba za a samu cikakken nasarar da ake so ba sai da isassun ma'aikata da kuma ƙwararrun ma'aikata. Ko akwai wani hoɓɓasa da wannan gwamnati ta yi na ganin ta samar da isassun ma'aikata da kuma inganta ƙwazon waɗanda suke a wannan ma'aikatu?
Malam Mas'ud, alhamdulillahi, abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma tabbas a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mai girma gwamna, babban matsaloli da aka samu a jihar Zamfara, although kakkamanta ni ba ina magana ba ne a madadin kwamishina, ina abin da ya jibanci ni. To ka san wani lokaci dole wani abu sai ya shigo ciki. Generally akwai matsalar lack of training na ma'aikata, capacity building ma'ana, kuma wannan hukuma da nake shugabanta tana cikin waɗanda ke da waɗannan matsaloli. Ga bayanan da nake da su, shekara 18 da suka wuce babu mutumin da ya taba zuwa ko don ɓaci training, ballantana ya fita waje, ba in house training, babu local training da za a fita waje. Amma cikin iyawar Ubangiji a yanzu da ake wannan gwagwarmaya, cikin iyawar Ubangiji, kamar yadda na faɗa lokacin da na zo na karɓi wannan hukuma, wannan gidan na Zamfara Television Services ya zama ba ta da ko noti. Bayan mai girma gwamna ya aminta ya bani dama musu wannan kayan aiki, muka ga ya dace cewa mu samu ma'aikatan da za mu koya mu wannan aiki na hukumar talabijin, don babu su, babu ma'aikatan da za su wannan aikin. Dole muka zabo daga cikinsu, aka tattara su, aka sake ɗaukar numbers, suspected numbers na mutum 11, muka tura su hukumar talabijin ta ƙasa da ke kwalejin da ke Jos, wato TV College da ke Jos. Mutum 11 ɗin na farko suka je suka yi sati 2 zuwa 3 wurin koyon wannan sababbin equipment da muke da su da kuma sauran fannoni na harkar TV da kwarewa. Cikin iyawa Ubangiji, mai girma gwamna ya ɗauki wannan lalurar ta biyan su allowances da biyan kuɗin makarantar da lalurar ɗaukar su da kai su da kula da su har suka je suka gama wannan course kuma suka dawo cikin amincin Allah. Kuma abun ban sha'awa shine lokacin da suka je, Allah ya taimaka dukkan su sun samu nasara, ma'ana sun samu certificate na kammala wannan courses kuma sun yi training. Wani abu kuma, Malam Mas'udu, bayan mun gama wannan na TV, har ila yau cikin ya Ubangiji na sake koma ni tambayi shi mai girma gwamna ko na roƙe shi cewa a sake tura makamantan irin wa'annan daga gidan rediyo, kuma ya aminta, ya ba da dama, ya biya kuɗaɗensu, ya ba su allowances, ya ba da dama a ɗauke su zuwa can wurin. Shi ma muka je aka kai su makarantar nan ta 'yan jarida da ke Lagos wadda ake ce ma National Broadcasting Academy, wanda yake kusan Afirka ita kaɗai ce. Do mallakar gwamnatin tarayya ce, tana ƙarƙashin rediyon tarayya na Najeriya, wato FRCN kenan. Muka kai su, kamar da ka sani mataki-mataki ne. Mataki na farko shine ake ce ma basic, wanda yake mun tura shi ma mutum 11, suka je suka yi sati 6 a gurin, suka kare, suka kammala kuma suka samu nasara. Su ma cikinsu Allah ya taimake su, kowansu ya ci jarabawa shi, kuma suka dawo. Aka sake mataki na biyu wanda ake kira intermediate course, shi ma ta fannoni ne daban-daban. Wasu sun je sun ɗauki fannin harkar journalism da rubutu, wasu sun ɗauki harkar production, wasu sun ɗauki harkar program, wasu engineering. Babban nasarar ma da Allah ya taimake mu kan shi na fannin engineering din, saboda kusan nan exit Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, ba mu san wani mutum guda da yake da kwarewa kan harkar ICT technology na transmitter ba. To amma cikin ya Ubangiji, wayannan injiniyoyi namu da muke da su kwararri, muka tura wasu daga cikin su kuma suka je suka yi nasara. Abun ban sha'awa, cikin su da muka tura, ɗaya daga engineering department ɗin kusan shi yayi overall, shi ke da distinction gaba ke ɗaya department ɗin su, wannan Malamin Nura Mayanci da kuma shi ya Shamsu Hussaini Tsafe, suna cikin da suka yi overall, shi ma yana da upper credit, shi kuma yana da distinction. So kaga wannan wata nasara ce. Haka kuma akwai fannin kasuwanci, commercial marketing, dukkan su haka mun kaɗa su 11 suka je suka yi wannan basic, suka samu nasara, suka dawo. Kuma muka sake muka ɗauke su muka tura su suka je suka yi intermediate course. A shekarar jiya da na dawo daga Lagos, na zo da results ɗinsu ga baki ɗinsu, kowane su kuma Allah ya ba su nasara, dukkan su kowa ya ci jarabawa shi, sun dawo kuma har corporation ta yi bikin ba su certificates ɗinsu. Kuma da ikon Allah, lokacin da mai girma gwamnati dawo ya zauna, zuwa next month ending, in Allah ya yarda, za mu tattara su, za mu je da su domin ya yi masu fatan alheri, kuma ya masu addu'a, kuma ya masu godiya saboda nasarorin da suka samu ta wannan fannoni daban-daban. Wani abun ci gaba again game da maganar harkar staffs na training din su, Malam Mas'ud. Sati 2 da suka wuce, mai girma gwamna ya sake ba da approval na wasu kuma training da za a sake komawa a Daily Trust Foundation da ke Abuja. Shi ma za mu sake ɗaukar mutum 11 wanda za su je su yi training na ƙwarewa kan aikin editors.
Na tace labarai.
Kaga can na Tantance labarai da rubuta labarai da tantance su. Kaga mun yi na programs, mun yi na fannoni daban-daban, to yanzu layi ya kawo ga na editors. Da ikon Allah, sati mai zuwa, 9 ga wannan watan na August da zai kamawa, za su bar babban birnin jiha kuma su tashi zuwa Abuja domin su su halarci wannan course da za su yi na tsawancin sati 2 su ma insha Allah. Wannan bai rasa nasaba da kulawa da kuma maci da kulawa da shi mai girma gwamnati ba wannan sabon hukuma ta kafafen yaɗa labarai mallakar gwamnatin jihar Zamfara, wanda shi ya kirkiro ta a lokacin shi, kuma an ga alfanunta da abubuwan da ake ta gudanarwa na ci gaba na sauya mata tunani. Mu dawo ga maganar ku nan talabijin. Yanzu haka maganar da ake yi, kowane lokaci idan Allah subhanahu wataala dawo da mai girma gwamna, za a sako file ɗinku na sababbin equipment na talabijin su ma. Yanzu ita akan layi. A riga an gama da na maganar rediyo, yanzu kuma na talabijin ne su ma za a zuwa ta yi. In Allah yadda, talabijin ɗin nan za ta zama kashi biyu ne, da analog da digital. Ma'ana mutumin da ke dan kurmi ko daji da ya tunin Zamfara Television Services zai kama ta, wanda ke cikin yanar gizo kuma shi ma zai iya ganin ta ya kama su da ikon Allah. Wannan shine sabon tsare-tsaren da ke gaban wannan hukuma da kuma taimakon Ubangiji da ya sa Allah ya ɗora mai girma gwamna kan wannan, yake ba mu kulawa kan wannan abu insha Allah.
Ko ji irin nasarorin da aka samu cikin kankanin lokaci zai yi mamaki, la'akari da wannan hukuma kusan sabuwar hukuma ce wadda a wannan lokaci ne aka tabbatar da ita, kuma har ta samu nan gagarumar nasara tun daga samar da kayan aiki da ma horas da ma'aikata. Hulɗa tsakanin wannan hukuma da sauran hukumomi ire-irenta da ke faɗin ƙasar nan, ya alaƙa take?
To, Malam Masudu, satin nan da ya gabata da ni kaina da director commercial, wato daraktan kasuwanci, da mataimakin darakta na kasuwanci da controller na kasuwanci, a mun tafi birnin Lagos wajen neman abun da ake ce ma revenue ko kuɗin shiga ga wannan hukuma. Wallahi muna Lagos ɗin nan na yi magana da colleagues ina irin masu ma'aikata irin tawa da ke can wurin, da na Sokoto da na Gombe. Sun kira ni suna mamaki irin wani irin abubuwa ne muke ta yi haka very fast, kuma Allah na shigowa cikin al'amuran da taimakon shi. Tun kamin daga magana training suke magana, kamar na sukan gaya min su fiye da shekara su ma kusan 20 ko 10 iyakarsu su yi ƙoƙarin tura mutum guda ko biyu ko uku. Aka san yadda shi mai girma gwamnati tura mutum 11 lokaci guda, 11 ɗaya har gida uku wanda aka tura training. Yanzu ga na huɗu ne za su tafi ba wasu ne. Ni ce musu to ya danganta kowa daga irin tsarin da yake tafiyar da tsari ne. Mu ba mu sani ko don mun daɗe haka ne, yanzu ne abun ya zo kowa is eager, kowa na da sha'awar ya ga cewa ya riƙa. Duk wani ma'aikaci ne yana da sha'awar ga cewa shi ma ya riƙa an kama ta. Sannan babban makasudin, cikin taimakon Ubangiji da ya muna, kuma da aka tashi muna board, part-time board members, sai Allah ya ba mu kusan duk wanda an ka kawo nan dan jarida ne. Senior colleagues ɗin mu ne, kuma suna da shauƙi kan abun, suna da sha'awa kan abun, kuma sun san abun. Kama daga shi shugaban board members ɗin, shi dan madamin Tsafe, kamar da ka sani, Aliyu Adamu. Shi mutum ne, tsohon darakta ne na wannan fanni, tsohon dai correspondent ne, tsohon editor ne a jarida, a kuma ma'aikatar yada labarai. Ya kai tun daga level ɗin reporter har ya kai editor, har ya kai director, har ya zo zama director general, har ya zama permanent secretary to wannan, har ya zama ɗungurgun kwamishinan yaɗa labarai. Sannan kuma shine mutum na farko da ke da gidan talabijin mai zaman kanshi da rediyo mai zaman kanshi, wato Gamji Air Service. Haka kuma duk sauran colleagues ɗin shi za ga sauran board members ɗin senior colleagues ɗin mu ne, yayyen mu ne ga aikin, kuma yayyen mu ne ga shekaru, kuma sun san aiki, kuma suna da kishin abun, kuma suna da sha'awar abun. So ta ko'ina sukan ba da shawarwarin da na dace, kuma su tsaya kan bakansu su mara mana ba su ga abun nan ya tafi kamar yadda ya kamata, insha Allah.
A matsayinka na masanin aikin jarida wanda ya karatu tun daga matakin ƙasa akan harkar aikin jarida har kai da gidan da girgir. Sai ga shi mai daraja gwamna ya aza maka wannan nauyi, kuma kamar da kai bayani, wannan mataimaka naka kusan dukkanin su kwararru ne. Kuma mai daraja gwamna ya sha bayanin cewa gwamnatin shi gwamnatin shi ce ta bayar da dama ga kowa yancin albarkacin baki da kuma tabbatar da gaskiya da adalci. Wani yunkuri kake na ganin cewa matsayinka na jagora a waɗannan kafafen yaɗa labarai an isar da saƙonni da wayar da kan al'umma da kuma baiwa kowane ɗan ƙasa damar tofa albarkacin bakin shi kamar doka ta nada?
Malam Masaudu, in baka manta ba, bayan mun gama kamfen, ya kasancewa duk abin da aka yi kusan da kai aka yi shi. A tun ma kamin in san menene matsayin inda mai girma gwamna zai tura ni in aiki, akwai lokacin da muna PDP, akwai waɗancan opposition party. Muna tsaye, wani ke magana cewa suna da sanarwar da suka son su yi amma an hana su, ai menene, ai wane ne. Ce masu a'a, mu gwamnatin mu ba haka take ba. Kuma tun muna kamfen Dauda ya kyamaci wa'annan abubuwan. Ni da baki na da nashi yakan ce mun, "Bello, idan Allah ya ba mu nasara ba za mu yi abun da aka yi mana ba." Tunda lokacin nan ka sani daidai wannan hukumar da nake shugabanta, daidai da sanarwar mai girma gwamna ko wakan mu ga lokacin nan ana kamfen ba a bari ya kasa ba, ka sani. Sannan kuma shi ya kyamaci wannan abu, kuma ya sha gaya mu, duk da lokacin ban san me yake nufi ba, amma dai tunda Allah ya sa lokacin nan kamar da ka faɗa nike jagorancin yan jarida, ke gaya mun, idan Allah ya ba mu sa'a ba za mu yi abin da aka yi mana ba. Duk wanda ke da alhaki, in dai dan jihar Zamfara ne, a ba shi dama ya je ya wannan abu. Kamar da na faɗa maka, ina tsaye ya zo yana magana, ni daga waya ni kira, ni ce ya je ya kai sanarwa a karɓa, a je a musu sanarwa ta APC. Kuma aka je aka yi abun nan, ya shiga zukatan mutane, suka tabbatar da abun da mai daraja gwamna ya faɗa gaskiya ne, kuma za a yi. In ban mance ba, akwai mutanen da suka zo daga wata local government, Maradun da Mafara, suka yi mishi courtesy call ga bara. Kaga lokacin da na karɓi, suka ce suna godiya, babban abun da ba su sha'awa bai hi ba dama ga wayanda ba 'yan jam'iyya ba dama su zo gidan rediyo su faɗi abin da suke su faɗi daidai da abin da bai saba ma doka ba. Saboda ai duk wayannan abubuwan da ake yi wasu ne ke sa son zuciya, amma ya saba ma ethics kamar doka na NBC da cewa duk wani ɗan Najeriya na da, as long as bai zagi kowa ba, in dai ba je zo ya ci mutunci wani ya zage shi ba, da ya zo ya faɗi nashi ra'ayi ya tashi ya tafiyan shi, saboda ai ji a dole. Su wanda ya faɗa mai sun ji, sun ji. A wannan mu lokacin da wannan damar muka rasa, amma cikin yawa Ubangiji mu da muka zo mun ba kusan kowa dama ya zo ya ballanta na yanzu da aka zo aka da ban sa ran ma yanzu akwai wasu opposition a jihar ba, in akwai su ne kuma ba su zo ba, kuma in sun zo a shirye muke mu ba su airtime su je su yi. Ba ce ba su ci mutuncin kowa Suka zagi kowa ba. Tuni masu kula da yankunan wannan hukuma har da wannan talabijin na gaya masu, idan mutum ya zo a bashi dama ya yi, in dai bai zagi kowa ko ci mutuncin kowa ba, in ya zo daidai da abun da shari'a ta tsara ta dokar ƙasa ta ethics na NBC, to a bashi dama ya je ya yi. Haka mai girma gwamnati ba da umarni, kuma hakan shi ake. Zan iya tuna wasu lokutan baya, former commissioner na information Mamman Raidara, gwamnati ta sa yayi wayannan bayanai ya kai so uku cewa duk wanda ke da buƙata ya je ya yi. In sanarwa ce, ka zo ka biya kuɗin ka yi maka sanarwa ka. In abu ne kake so ka yi, ka zo ka faɗa, face baka ci mutuncin kowa ba, a baka dama ka faɗa, ka tashi ka tafi ka. Kuma muna bisa kan wannan tsarin, insha Allah.
To a ranka ɗaya, saboda a ƙurewar lokaci kuma san akwai abubuwa da dama, a nan ne za mu tsaya, amma da ƙarshe a kayan albishi ne ga masu saurari da masu kallo da ma masu bin kamfanin ɗab'i na jarida a jihar Zamfara. Wani saƙo gare ka ga masu saurari da masu kallo, kasancewar wannan kafafe su ne al'ummar jihar Zamfara har ma da wasu jihohi suka dogara da su na samun sahihin labari, musamman na jihar Zamfara? Wani saƙo gare ka ga?
A kamin nan wurin, Malam Mas'udu, zan dan so in yi tsokaci. Lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala kawo ni a matsayin shugaban wannan hukuma, akwai wasu ababe da yawa da na zo na tarar da yadda ake tafiyar da su akwai gyare-gyare. Cikin iya Ubangiji, bisa kuma shawarwari na su magabata da kuma su senior colleagues, Allah ya taimake ni na ta gyare-gyare kansu, musamman ta ɓangaren ma'aikata. Kaga lokacin da na zo akwai ma'aikatan wucin gadi da ake ce ma casual staffs a wannan hukumomin. Na same su da yawansu, sai dai dan abun da ake ba su bai taka kara karya ba. Cikin yawa Ubangiji, a lokacin da na tarar da wasu su ana ba su ₦3,000 uku a wata. Wani lokacin ma sai a yi wata 2 ko 3, kamar da suke cewa rashin kuɗi, ba a bayar ba. Masu gadi su ma lokacin ana ba su 7,000 zuwa 10,000. So na ce masu duk da yake rayuwa na tsada da wasu abubuwa, a take dai na maida wa'annan kuɗaɗe zuwa 20,000 20,000 ga duk wani ma'aikaci na wucin gadi, kamin mu ga abin da Allah ya yi, in gwamnati ta ƙara ko kuma in Allah ya kaddar gwamnati ta ɗauke su aiki, kaga an huta da maganar wani casual staffs. Sai na biyu, na yi ƙoƙarin duk wani ma'aikaci da ke da approval, ma'ana ya bi ƙa'idar doka, zai koma makaranta, ya tafi ba a bashi ko sisi ba. Na tabbata ga lokacin nan ƙarancin wanda na ba contribution ₦100,000 ne. Sai staffs waɗanda ba su da lafiya da kuma waɗanda ke fama da rashin wani yanayi dai, shi ma na san na iya ƙoƙari na ga wannan lokaci. Karanci na san abun da ba kwatankwacin rashin lafiyar ka, kwatankwacin abun da Allah Subhanahu wa ta'ala kaddare ni da in baka. Haka abun ya zo up to har zuwa can wasu wurare, wasu agencies ina da annan na tarar da matsaloli daban-daban. Misali irin kaga Legacy, lokacin da na zo mai gadi guda gare ta kuma ya rasu. Kusan duk kayan nan da ke wurin nan na gwamnati a yi vandalizing ɗinsu. So wallahi Malam Masudu, an yi lokacin da wata ran sai ƙarfe 2 na dare zan fita da kaina, zan je in yawata agencies ɗin nan in gani masu gadin nan da wa ke wurin, da wa abbe wurin, wa ya zo, wa abbe zo ba. Haka nan nazari ka sani ko lokacin da na zo ne cikin oba wurin nan a nan hukumar nan, ka san na ta fama da irin wa'annan sace-sacen, kamin daga baya Allah ya taimake ni ya shigo cikin al'amuran a zo aji a yanzu duk ya zan tarihi. A lokacin nan ka san akwai katangar da ta faɗi ta gidan nan, kusan duk abin da aka yi tana ake bi a hita a yi shi. Yanzu kaga gwamnati ta sa an gyara shi, cikin gyare-gyaren yanzu zaki ga yanan an gyara ta, an mai da komi ya dawo daidai insha Allah. Abun da ya rage yanzu wannan a gama haɗa wannan transmitters ɗin, mu ci gaba da kawo sababbin shirarwa da ake tsare-tsaren su da za a yi. Wannan bai rasa nasaba har da sababbin labarai da tsare-tsaren labarai da za a dawo da su na awa ɗaya na dare ko yaushe, muna kiran su News at 9, news at 8, wanda za a riƙa awa guda daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 don a ba da labarai, karanta labaran cikin Da na ƙasashen waje da na Najeriya da halin da ƙasa take ciki, insha Allah. Maganar masu saurare, zan yi amfani da wannan dama a madadin ni kaina da kuma sauran abokanin aiki na da wannan hukuma ta kafafen yada labarai mallakar gwamnatin jihar Zamfara, wato Zamfara State Media Corporation. Na farko in ba su haƙuri na tsaikon Zamfara Radio da ake ta samu na AM. Wannan bai rasa nasaba da matsalar transmitter nan guda tilo da mun ka isko da ta kwashe wurin shekara 20 ta tsufa, amma cikin iya Ubangiji mai girma gwamna ya aminta da a siyo transmitter sababbi guda biyu. An siyo su sababbi waɗanda sun nunka wancan dogon zango. Da ikon Allah, daga nan zuwa kankanin lokaci in an gama haɗa su, za mu dawo mu ci gaba da shirarwanmu da kuma abubuwan da faɗakarwa da ilmantarwa tare da nishaɗantarwa ga al'ummarmu. Haka ita ma hukumar talabijin ta wannan hukuma, da ikon Allah, ita ma za ta dawo da duk inda mutum yake cikin faɗin jihar Zamfara zai kama ta ya ga shirarwan gwamnati da kuma shirarwan abin da duniya take ciki kai tsaye da za a gabatar da su. Da wannan nake ƙara ba su hankuri kuma su taimake mu da addu'a domin samun nasarar kammala wannan gyare-gyare da ake yi, kuma su ci gaba da yi ma jihar Zamfara addu'a na halin da muka tsinci kanmu da mu da arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya na zaman lafiya. Sannan ƙarshe su yi ma mai girma gwamna addu'a, Allah ka ba shi ikon sauke nauyi da samar da ayyuka na gari na cigaban wannan jiha tamu ta Zamfara da ake yi. Allah shi riƙa mashi, Allah ya taimake shi da shi da 'yan majalisar shi da duk wani mai jihar Zamfara fatan alheri. Su kuma ma'aikata na, ina ƙara kira gare su da su ji tsoron Allah, su rinka fitowa ga ayyuka. Duk abin da gwamnati ke yi na saka ma ma'aikaci, ta mashi, ta inganta albashin su daga inda ta same shi, ta biya su haƙoƙin su na albashin su da ta zo ta tarar da sadda ba a biya su ba. Sannan abubuwan da ake ce ma hazard allowance da komi, mai girma gwamnati ya samu 'yan jarida su yana biyan su. Don haka su saka ma gwamnati da alheri, su fito su yi aiki, su sani farashin zuwa aikin su illa ne. Albashin da suka ansa suna ci, wallahi ba halal su wani suke ci. Mu ji tsoron Allah, mu duka mu mai abubuwan da ya kamata. Shi ya ɗauke nashi nauyi, ya ban muna amana mu sa idanu, kuma wajibi ne mu gaya musu gaskiya, mu gaya ma sauran ma'aikata gaskiya, su ji tsoron Allah, su fito su ci gaba da ayyukan su kamar da shari'a ta nashi. Wannan shine saƙon da gurguje nake da shi.
To, ranka Muna godiya, duk da dai lokaci, a wani lokaci za mu sake gayyato ka domin akwai waɗansu fannona da ba mu taɓa ba, musamman matsayinka na wanda aka yi wani gurma da shi. Saboda lokaci dai nan za mu dakata, muna fata za a sake ba mu wani lokaci na gaba domin ci gaba da wannan shiri.
Insha Allah.
A madadin shugaban hukumar kafafen yaɗa labarai ta jihar Zamfara, Alhaji Bello Abdullahi Birnin Jangebe, wanda yau shine ma ya bayyana a cikin wannan shiri na Zamfara Sabon Shafi. Sai kuma abokan aiki, musamman shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gidan talabishin, Asabe Sanda Adamu Tsafe, da kuma abokan aiki Abubakar Aliyu Anka da kuma Zahaddin M Shatima. A madadin kowa da kowa, ni Masud Ibrahim Bagudu ke cewa mahar da kowa wani shi na gaba, sai an jima.
Da garkiyar ka Dauda riki tsintsiya. Dare dare duk mu gaba ɗaya. Dawi su kai kwatancin ka da kwalliya. Don tankaɗe gida kan ajarariya. Shaidar ka an yi kai ba ka da wariya. Daman da hauni duna ka gaba ɗaya. Cinikin ƙwarai da ida shi da an biya. Ƙarya ko ba a gwama ta da garkiya. Dauda mai Zamfarawa har gobe. Bar sabon ginin miyo yafi. Gwamna Dauda Lawal.
Huh? Mr. Chef, it's a two-finger crush.
Pass me the chicken and all purpose.
With Mr. Chef, a simple crush turns meals into culture and moments into memories.
This is the true taste of home.
And culture.
Chef of life.